Wasu mutane za su bayyana a duniya, za su zo suna zaluntar 'yan adam, suna dukan mutane da wata irin bulala mai girma ko makami, suna duka suna kisa haka kawai. Annabi ya yi gaskiya ko bai yi ba? Shekara 1400 ya faɗi cewa wannan zai bayyana, kuma mu ma mun shaida ko ba mu shaida ba? Ana samun masu ɗaukar mutane su tafi da su su ta dukansu ko babu? Har su kai ga kashe su ko babu? To annabi ya ce za su zo dama kafin a tashi duniya. Ya ce zuwansu alamar kiyama ce. Ya ce kuma wani sa'un kasiyatun ariyat, da wasu mata da za su zo, waɗannan mataye ya ce za su zamanto sun sa tufafi a jiki amma tsirara suke, domin za a dinga ganin cikin jikinsu saboda transparency na cloth ɗin da suka sa. Za su dinga sa kayan da za a dinga ganin cikin jikinsu, in ji Annabi Muhammad. Annabi ya yi gaskiya ko bai ba? Ya ce za su bayyana kafin a tashi duniya. Ya ce lam arahuma, babu su a wannan zamani nawa, domin ko kiristan zamaninsa suna sa hijabi. Annabi Muhammadu ya ce babu su, waɗannan matan da suke yawo da attachment, ya ce wallahi babu su a zamani na, amma za su zo nan gaba, za su dinga yawo ba ɗan kwali balle hijabi. Ya ce za su dinga ƙara tuntun gashi a kai. Don Allah bai bayyana ba? Annabi ya faɗi gaskiya. Ya ce kansu zai zamo kamar tozon raƙumi. Ya ce waɗannan mutane, waɗannan mataye, ya ce halakakku ne masu halakarwa, karkatattu ne masu karkatarwa. Idan ka bi su za su halaka ka. Da haka in ka ga irin waɗannan mataye ka sayan da dare makan baka, za su halaka ka. Ya ce kuma su ɗin nan ba za su shiga aljanna ba, kai ba ma za su ji ƙamshin aljannan ba, tare da waɗancan azzalumai masu kama mutane su je su ce sai an biya su kuɗi, ko kuma su ta dukansu, ko kuma su bindige su ma. Ya ce to ba za su shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammadu, sai dai wanda ya tuba, illa man taba ko sai dai wanda ya tuba, wanda tuban kuma kun ga akwai wahala saboda hakkokin al'umma yana da yawa kansu. Allah ya sa da ya gyara, Allah ya shirya da mu da zuriyarmu, Allah ya kare mana kuma zuriyarmu daga faɗa wannan halaka. To kamar yadda na ce, saboda lokaci ba za mu dinga kawo alamomin ba. Manya-manyan alamomin da za su bayyana, akwai bayyanar wato Mahadi, duk da cewa Mahadin da ake magana shi Dr. Abdulrahman ya kawo shi a matsayin baya cikin goman nan ne da suka zo a hadisi, amma zai zo kafin zuwan Dajjal ne. Shi mahadin da ake magana ba wanda waɗansu suke cewa zai zo ya kashe Sayyidina Bakar ba, zai zo ya tono Sayyidina Bakar ya masa hukunci ba ne, ba shi ba. Shi mahadin da ake magana ba wanda zai tono Aisha daga kabarinta ya mata hukunci ba ne, Allah ya mata rahama. Shi wannan mahadin na gaskiya shine wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zuriyar Fadima din ne, kuma zuriyar wato daga cikin jikokin Hussein, wanda kuma aha sunansa zai zamanto irin sunan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai zama Muhammad bin Abdullah, sannan kuma bin Hussein, bin Hassan, afwan, bin Hassan, za a ce masa bin Hassan maimakon bin Hussein. Sannan kuma daga zuriyan aya Fadima ne, amma laƙabin wannan wanda zai zo Al'alawi, ba wancan Al'askari da ake magana ba da aka ce zai zo bin Hussein Al'askari, a wannan Al'alawi wato zai zo ya dinga karantar da gaskiya da hukunci kuma na gaskiya, har zai zama jagora, shugaba. To a lokacinsa ne Dajjal zai bayyana. Idan Dajjal ya bayyana, shi kuma zai zo da ido ɗaya, kamar da manzo Allah ya ce zai zo kuma da wato gashi irin kamar dada, wato gashin da matasa yanzu suke a matsayin gayu.
Yadda ake mai da kai kamar dada ɗin nan, to haka zai zo da irin wannan kai ɗin, wato gashi a tsatsaye haka, haka zai zo, in ji Annabi Muhammad. Sannan kuma ya ce zai zo da ido, alama ido ɗaya, wato zai zo da ido guda ɗaya, ɗayan idon a mace, ɗaya a bayyane, wato idonsa guda ɗaya kamar zai ya bulluko, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka idonsa ɗaya ne, shi yasa ma a yanzu alama ido ɗaya yana nuna kamar ana maraba da zuwan Dajjal ne. The evil eye, in kuka ji Bature ya ce muku the evil eye, to yana nufin cewa wato Dajjal, idan Dajjal kenan, wanda zai zo, kuma wanda sun ce shi ne wanda suke jira ma, Allah ya sawaƙe. Wato za su yi maraba da shi, domin an ce Yahudu 70,000 za su fara masa wato mubaya'a. Shi kuma Dajjal zai halaka mutane, zai zo da ababe na ban mamaki. Daga ciki zai iya cewa wato ruwa ya sauko kawai, sai a ga sama ta haɗe kawai, ruwa ya kama saukowa. Ba matsayin mu'jiza ba ne, wato a matsayin abin da ake so a yi don jarabawa, don a jaraba bayan Allah. Amma shi ba wai annabin Allah ba ne. Abin mamaki ne, amma Allah ne hore masa, amma zai nuna ikonsa ne. Zai sa a filla kan mutum, sai ya ce tashi kawai, sai a ga mutumin ya tashi. To waɗannan abubuwa na mamaki da yake yi sai ya sa wasu su yi imani da shi. Duk wanda ya bi shi to ya halaka, domin zai kai mutane zuwa wuta ne, in ji Annabi Muhammad. Zai ce yana da wutarsa, duk wanda bai masa da'a ba zai jefa shi a wuta. Ya ce to in ya jefa ka a wutar shi, ka zama ɗan aljannan gaskiya. Zai zo kuma da aljanna ta ƙarya, idan ya jefa mutum aljannarsa to ya zama ɗan wutan gaskiya kenan. Allah ya datar da mu. Za a fitinu da shi, zai fitini mutane, ba inda ba zai kewaya ba, ya shiga ba, ya halaka mutane, ya jawo mutane sai Maka da Madina. Annabi Muhammad ya ce za a kewaye ta da mala'iku, ta yadda idan ya zo Madina sai ya tsaya a bayan dutsen Uhudu yana ihu don ba zai iya shiga ba. To sai munafukai su kama fitowa suna biyo shi, suna ansa kira. Wayanda suke kafirai da sauran munafukai sai suke fitowa suna ansa kira. Wannan Dajjal kenan, wanda a ƙarshe wanda zai zama shine ajalinsa shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Allah zai sa wato ya sauko da shi duniya, wato Allah ya dawo da shi, domin Allah dama ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu Akbar. To da yake ina so in kai wata gaba kuma ban so a yanke ban kai gaban ba. Wannan ayan duk kun san fassara ta duka, ba wanda dan izalan da bai san fassara wannan ayan ba, saboda malaman nan kowa ya taba fassara ta. Dan haka a cikin ta dai mun fahimci cewa an ɗauki Annabi Isa an je sama da shi, kuma sannan da ƙarshe Allah zai dawo da shi. To malamai suka ce hikima shine za a dawo da shi ya yi mutuwa irin ta kowa da kowa, don a yarda cewa shi ba Allah ba ne, saboda waɗanda suka bauta masa su daina tunanin shi a matsayin Allah yake. Za a dawo da shi duniya sai ya yi mutuwa ta gaskiya, wato mutuwa ta wato ta yadda kowa ke yi. Amma lokacin da zai zo ya samu Mahadi tare da tawagarsa, ya ce ma sha'anu, wato tambaye su game da halin da suke ciki, sai ai abin da ke damu mu yanzu abu ɗaya ne, shine Dajjal. Ya ce aina huwa? Sai su ce to ai yanzu ba musamman inda yake ba, yana yawo ne. Sai ce to ba damuwa, za mu je mu neme shi, amma yanzu a yi sallah tunda lokacin sallar magariba ne. Sai a ce to yayi sallah mana. Idan aka gabatar da shi sai ya ce anta a haqqu bizalik, sai ya gabatar da shi limamin su ya ce ci gaba kawai. To bayan an yi sallah sai a zo a fara neman sa, a dinga neman Dajjal. Ba shi yana bin mutane, kowa tsoron sa yake ji duk duniya. Amma Annabi Isa za a sauko da shi A Isra'ila za a sauko da shi a Baitul Maqdis, wato Kudus kenan. Za a sauko da shi, mala'iku biyu za su sauko da shi, wanda zai zamanto za a ga kansa kamar yana kwararar ruwa haka saboda sheƙi da ƙyalli da yake.